Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa cikin wani sabon shirin labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya zabtare yawan mutanen da za su halarci taron babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya da za a yi a Amurka. A ranar Litinin Shugaba Tinubu ya umarci ofishin jakadancin ƙasar nan da ke Amurka da kada su baiwa duk wani jami'in gwamnati izinin zuwa taron sai waɗanda kawai suke da alaƙa da taron waɗanda za a yi a watan Satumba mai kamawa. Haka kuma shugaban ya ce ofishin jakadancin Najeriya da ke birnin New York kada ya baiwa kowane jami'i izinin shiga taron sai wanda yake da takamaiman abin da zai yi a zauren. A wani sako da shugaban ya fitar, ya kuma umarci jami'an ƙasar nan da za su halarci taron da su rage yawan masu taimaka musu da za su je da su wurin taron. Idan kuma suka gaza yin hakan, to su ma za a cire sunayensu daga cikin mahalarta taron. To nan kuma shugaban ƙasa Bola Tinubu ya umarci ministocinsa da su cimma wa'adin farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa domin samar da walwala ga talakawa da rayuwa ta yi musu tsanani, yana mai cewa suna da ƙwarewar farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar nan. Ministan kuɗi da tattalin arziki Wale Edun ya gabatar da taswirar farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar nan a taron da majalisar ministoci ta gudanar ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa a fadarsa da ke Aso Villa, Abuja. Jim kaɗan bayan kammala taron, Minista Edun ya shaida wa manema labarai cewa majalisar ministocin ta amince cewa tattalin arzikin ƙasar nan na cikin mawuyacin hali. Ministan ya ƙara da cewa majalisar ministocin ta nazarci ɓangarori guda takwas masu mahimmanci domin mayar da hankali a kai da nufin cimma burin nan da shekaru 3 masu zuwa. Ministan ya ce Shugaba Tinubu ya zaburar da ministocin da su ƙaddamar da wasu shirye-shirye da tsare-tsare na sauya alƙiblar tattalin arzikin Najeriya. A cikin wata sanarwa da ya fitar, mai magana da yawun shugaban Ajuri Ngelale ya ce Shugaba Tinubu ya zaburar da ministocin da su mayar da hankali matuƙa wajen gudanar da ayyukansu na yau da kullum domin farfaɗo da tattalin arzikin Najeriya. Nan kuma wani bincike ya bankaɗo yadda jami'an kwamitin Majalisar Wakilan ƙasar nan da ke gudanar da bincike akan badakalar sayar da guraben ayyukan yi a ma'aikatu da hukumomin gwamnati ke amfani da matsayinsu wajen karɓar maƙudan kuɗaɗe a matsayin toshiyar baki daga shugabannin ma'aikatun domin gudun tona musu asiri daga badakalar da suke aikatawa. Kwamitin mai kunshe da 'yan majalisu 39 wanda aka kafa da nufin bankaɗo badakalar ɗaukar aikin da ta dabaibaye ma'aikatu da hukumomin gwamnatin tarayya a ƙarƙashin ƙudurin da ɗan majalisa Oluwole Oke na jam'iyyar PDP ya gabatar a ranar 5 ga watan Yulin da ya gabata. Binciken da jaridar Premium Times ta gudanar ya nuna cewa yanzu haka kwamitin ya juye zuwa matattarar rashawa bayan da mambobinsa ke tilastawa shugabannin ma'aikatu biyan maƙudan kuɗaɗe domin kaucewa kwarmata sunayensu. A baya-bayan nan dai zarge-zarge suka tsananta game da yadda kwamitin ke tatsar ma'aikatu, ciki har da manyan makarantu da ke sassan ƙasar nan, bayan da bayanai ke nuna yadda makarantun ke sayar da guraben ayyuka ba tare da cancanta ko kuma tallata ɗaukar aikin ba. A ƙarƙashin wannan ƙuduri na Mr. Oke da ya kai ga kafa kwamiti, akwai shirin gayyatar dukkanin shugabannin manyan makarantun Najeriya gaban kwamitin, kuma wannan batu ne ya sanya su su bayar da kai bori ya hau wajen biyan maƙudan kuɗaɗe ga gwamnati domin kauce fallasa, wato domin kauce fallasa badakalar da suka aikata ko kuma sanya su a rahoton kwamitin ke shirin fitarwa akan wannan bincike, kamar yadda jaridar ta ruwaito. Sai dai jaridar ta Premium Times ta ce kusan dukkanin sassan gwamnati da wannan kwamiti ya bincika, jami'ansa sun yi amfani da damar wajen tatsar makudan kuɗaɗe a matsayin na goro, ciki kuwa har da shugabannin jami'o'in tarayya 51 waɗanda kowannensu ya biya miliyan 2 a asusun ajiya mai lamba 5400495458 a bankin Providence. Haka zalika, kwalejin kimiyya da fasaha ta gwamnatin tarayya guda 35 da kuma shugabannin kwalejojin ilimi na tarayya 27 waɗanda su ma suka biya naira miliyan 3 kowannensu a matsayin toshiyar baki a kan badakalar ɗaukar aikin da suka aikata.
Premium Times ta ce a jimlace kwamitin majalisar ya karɓi cin hancin da ya kai naira miliyan 267 daga iya jami'o'i da kwalejojin ilimi kaɗai, baya ga makudan kuɗaɗe da babu cikakkun alƙalumansu daga sauran sassa da hukumomin gwamnatin tarayya. Shugaban Majalisar Dokokin Jihar Lagos Mudashiru Obasa ya ce babu gudu babu ja da baya dangane da ƙin amincewa da sunayen mutane 17 daga cikin 39 da gwamnan jihar Babajide Sanwo-Olu ya tura domin a tantance su. Obasa ya ce majalisar ta ɗauki wannan mataki ne domin kare martabar jam'iyyar APC. Wannan matakin da 'yan majalisar suka ɗauka yana neman zama musu matsala. A zaman majalisar na ranar Litinin, Obasa ya ce babu wata barazana ko hari ko cin mutunci da zai sa su sauya matsayarsu. Dama dai al'ummar musulmi a jihar ta Lagos sun gudanar da zanga-zanga akan yadda suka ce gwamnati ta mayar da su saniyar ware, musamman ma wajen rabon mukamai, amma hakan bai sa ta sake nazarin lamarin ba. Ko a shekarun baya an raba mukamai tsakanin mabiya addinin Musulunci da Kiristoci a jihar, amma alamu na nuni da cewa yanzu Sanwo-Olu ya mayar da mabiya addinin Musulunci saniyar ware, inda ya zaɓi musulmi bakwai daga cikin mukamai 39 wanda ya tura gaban majalisar domin tantance su, kuma daga cikinsu su ne aka ƙi tantance 17. Gwamnatin tarayya ta ce za ta fara yi wa yara mata rigakafin cutar kansar bakin mahaifa tun daga ranar 25 ga watan Satumba mai kamawa. Gwamnati ta ce yi wa mata masu shekaru 9 zuwa 15 rigakafin zai taimaka wajen gujewa kamuwa da cutar ta Human Papilloma Virus Vaccine ko HPV. Kansa ko kuma ciwon dajin bakin mahaifa ciwo ne da ke shafar ƙwayoyin halittar wani ɓangare na mahaifa. Nau'in HPV kan faru ne ta hanyar saduwa, kuma ita ce tafi yawa a nau'in kansar da ke shafar mahaifa. Rigakafin ta ka iya kare kaso 90 cikin 100 na sauran nau'ukan kansar da HPV ɗin ke haifarwa. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce nau'ukan HPV na 16 da na 18 waɗanda ake yawan samun su a Najeriya su ne ke haifar da kusan rabin manyan kansar bakin mahaifa a Najeriya. An kiyasta cewa mata kusan su 14,000 ne ke ɗauke da cutar a Najeriya, kuma mata 7,968 ne ke mutuwa sakamakon cutar a duk shekara. Ƙarin 'yan Najeriya 137 da suka makale a gidajen yarin Libya sun komo gida a ranar Litinin, kamar yadda hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA ta bayyana. Hukumar ta NEMA ta ce mutanen sun sauka a filin saukar jiragen sama na Murtala Muhammad da ke Legas da misalin ƙarfe 5 da mintuna 17 na yamma. Mutanen, waɗanda akasarinsu mata ne, sun bayyana yadda suka sha wahala sa'ilin da suke tsare a gidajen yari da ke arewacin Afirka mai haɗari, kamar yadda wata sanarwa daga NEMA ɗin ta bayyana. Jimillar mutanen da Najeriya ta kwaso daga Libya sun zama mutum 298 zuwa yanzu, bayan wasu sun sauka a makon da ya gabata. Daga cikinsu akwai mata manya guda 119 waɗanda yawancinsu ke ɗauke da juna biyu, da yara mata guda uku da jarirai mata biyu. Akwai kuma maza manya 170, yara maza uku da jariri guda. Gwamnatin jihar Kano ta ce ta rage wa ɗaliban manyan makarantun jihar nan kuɗin makaranta da kaso 50 cikin 100. Gwamnan jihar Alhaji Abba Kabir Yusuf shine ya bayyana hakan a shafukansa na sada zumunta a daren ranar Litinin. Gwamnan ya bayyana haka ne bayan da ya karɓi bakuncin shugabannin makarantu na gaba da sakandare mallakin gwamnatin jihar. Abba Kabir ya ce ya ba da umarnin rage kuɗin makarantar nan take. Hakan dai na nufin daga yanzu ɗaliban Kano da suke karatu a makarantun gaba da sakandare mallakin gwamnatin jihar za su riƙa biyan rabin kuɗin da suke biya. Kwamishinar ma'aikatar ilimi mai zurfi ta jihar Dr. Yusuf Ibrahim Kofar Mata ya shaidawar kafafen yada labarai cewa gwamnatin jihar ta duba yanayin kuncin rayuwa da ake ciki, wanda abin ya ta'azzara bayan janye tallafin man fetur.
A da yardar Allah, a gwamnatin Kano a ƙarƙashin jagorancin mai girma mai daraja Alhaji Abba Kabir Yusuf, Abba Kana Abba Gida Gida, ta yi yunƙuri mai nauyin gaske ta yadda za ta yaye wa mutane kuncin rayuwa da ake ciki ta hanyar rage kuɗin makaranta da ɗalibai suke biya.
Wanda yawanci iyayensu ne suke samar da wannan kuɗi a dukkanin manyan makarantunmu da suke Kano. Mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya yi wannan yunƙuri ne na rage kaso 50% na kuɗaɗen da ake biya a wayannan makarantu gabaki ɗaya a jihar Kano ta hanyar zartare rabin su gabaki ɗaya ga 'yan asalin jihar Kano domin yaye musu raɗaɗin rayuwa da kuma abubuwa na ƙuncin rayuwa da aka shiga a wannan ƙasa.
A nan kuma gwamnatin Jamhuriyar Kamaru ta gargaɗi hukumomin ƙasar nan cewa tana shirin buɗe madatsar ruwanta ta Lagdo domin sakin ruwa da ke ciki sakamakon tumbatsar da kogin ya yi saboda ruwan saman da ake ci gaba da tafkawa a ƙasar. Wata wasiƙar da ma'aikatar harkokin wajen Kamaru ta rubuto wa hukumar bada agajin gaggawa ta ƙasa NEMA mai ɗauke da sa hannun ambasada Umar Z Salisu ta ce ana shirin buɗe madatsar domin kwararar ruwa zuwa cikin kogin Benue kamar yadda aka saba yi a kowace shekara. Wasiƙar ta ce idan lokacin sakin ruwan ya yi, hukumomin da ke kula da madatsar Lagdo za su saki ruwan daki-daki domin daƙile duk wata ɓarna da ka iya biyo baya ga mazauna yankunan da ke bakin kogi a cikin Kamaru da ma Najeriya. Gwamnatin Kamaru ta bayyana fatan ganin hukumomin Najeriya sun yi amfani da wannan sanarwa domin faɗakar da al'umma da kuma ɗaukar duk wani mataki da ya dace domin kaucewa ɓarnar da ka iya biyo baya. A duk shekara mazauna gaɓar kogin Benue a Najeriya kan tafka asarar rayuka da ma dukiyoyi sakamakon sakin ruwan daga madatsar ta Lagdo idan ba a faɗakar da su ba. Alƙaluma sun yi nuni da cewar akwai ɗaruruwan mutane a Najeriya da ke rayuwa a gaɓar kogin Benue. Gwamnatin jihar Borno ta musanta zargin da wasu ke yi na cewa ana nuna bambancin siyasa a rabon kayan tallafin abinci da ake baiwa jama'a a jihar. Tallafin kayan abincin dai wani ɓangare ne na gudunmawar da shugaba Bola Tinubu ya baiwa jihohin ƙasar nan domin rage musu raɗaɗin janye tallafin man fetur. Bayan samun tallafin naira biliyan 5 daga gwamnatin tarayya, jihar Borno a ƙarƙashin jagorancin gwamna Babagana Umara Zulum ta sanar da cewa za ta ƙara yawan mutanen da za su samu tallafin kayan abinci a jihar daga mutum 300,000 da aka tsara baiwa tun da fari zuwa mutum 400,000. To sai dai kwanaki bayan fara rabon kayan abincin, wasu jama'ar jihar sun ce akwai rashin adalci a rabon da ke gudana. Gwamnatin jihar dai ta bakin Malam Isa Gusau mai magana da yawun gwamnan ta musanta wannan zargi. Ta kuma ce akwai ɗimbin mutanen da aka baiwa wannan tallafi ba tare da sanayya ko kuma kamun kafa ba. Gwamnatin jihar Borno dai ta ce tana da tsari mai kyau na rabon kayan tallafi ta yadda zai kai ga dukkanin masu buƙata. Ƙungiyar likitocin ƙasar nan, wato ƙungiyar likitocin Najeriya NMA reshen jihar Zamfara, ta baiwa gwamnatin jihar wa'adin mako guda ta biya ma'aikatan lafiya su 17 albashinsu na watanni 4 da sauran ma'aikatan lafiya a asibitin ƙwararru na Yariman Bakura ko kuma su shiga yajin aiki. Shugaban ƙungiyar ta NMA a jihar, Dr. Sanusi Bello, wanda ya yi wa manema labarai jawabi a ranar Litinin a Gusau, ya kuma bayar da misali da albashin dukkanin likitocin asibitin na watan Yulin shekarar 2023 da alawus na watanni 8 ga ƙwararrun likitoci da ba a biya ba, wanda ya sa suka daina aiki. Sanusi Bello ya ce ƙungiyar ta yanke shawarar bayar da wa'adin mako guda ga gwamnatin jihar Zamfara domin ta magance waɗannan matsaloli. Ya ƙara da cewa ƙungiyar a Zamfara za ta ci gaba da yajin aikin sai baba ta gani tun daga ranar Litinin 4 ga watan Satumba idan har gwamnati ta kasa biya mata bukatunta. Shugaban ya yi gargaɗin cewa matakin zai kai ga rufe dukkanin asibitoci da suka hada da asibitocin gwamnatin tarayya da na jiha da asibitoci masu zaman kansu da kuma janye duk wani aikin kiwon lafiya na haƙori da duk likitocin jihar ke yi.
Sannan akwai likitocin da su kuma su takwas waɗanda albashinsu na ba a biya, ana biyan su albashi ƙasa ga albashinsu, ana biyan su kamar kashi 50% na albashinsu, kuma ba a ba su dalilin yin haka ba. Sannan akwai matsala na rashin ba da kuɗaɗe da ake cire ma members zuwa ga ƙungiyoyinsu har na wata 15. Sannan ga likitocin da asibiti ɗin su ma sun yi kaɗan. Waɗannan matsaloli ne muka gani idan suka ci gaba, asibiti ɗin ba za ta iya ba da kulawa ba wadda ta saba ba da.
Sannan training da ake yi ko koyarwa da ake yi wurin shi ma ba zai yiwu ba. Don haka ƙungiyar likitoci take da waɗannan buƙatu. Na ɗaya, a biya likitocin da ba a biya ba salary ɗinsu na wata 4 ba da ɓata lokaci ba. Na biyu, likitocin da ba a biya albashin Juli ba su ma a biya su. Sannan waɗanda aka biya albashi rabin albashinsu su ma a cika masu rabin albashinsu da aka riƙe, shi ma ba da ɓata lokaci ba. Mun kai ga cewa gwamnati ta yi ƙoƙari ta yi waɗannan abubuwa cikin sati ɗaya na hanyar tattaunawa da waɗannan ƙungiyoyi domin a ga an ciwo kan wannan matsala. Mun ba da sati ɗaya na gwamnati ta nuna wannan himma ta tattaunawa da waɗanga ƙungiyoyi ɗin, da fatan waɗannan matsaloli an kai ƙarshensu.
Nan kuma shirin namu zai taka birki, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa gwamnatin, wato ministan kuɗin Najeriya ya ce gwamnatin su ta shugaba Bola Tinubu ba za ta ci gaba da karɓo bashi ba. Ku biyo masu sashen labaran tattalin arziki da kasuwanci domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sannan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai dora, inda wani babban lauya a Najeriya, Mr. Femi Falana, ya yi kira ga 'yan kasuwar ƙasar nan da su dage wajen yin hada-hadar kasuwanci da naira, ciki kuwa da amfani da ita wajen biyan kuɗaɗen kayan da aka shigo da su ƙasar nan daga ƙasar China. Tashar talabijin ta Channels ta ambato Falana na tunasar da 'yan Najeriya game da yadda gwamnatin ƙasar China, wato gwamnatin ƙasar nan da takwararta ta China suka kulla yarjejeniyar musayar kuɗaɗe shekara 5 da suka gabata. Ya yi nuni da cewa ciniki wanda ya kai na naira biliyan, wato na RMB biliyan 16, kwatankwacin naira biliyan 720, an yi shi ne domin samar da isassun kuɗaɗe gida ga masu masana'antun ƙasar nan da China da sauran 'yan kasuwa, tare da rage matsalolin da ake fuskanta wajen neman dalar Amurka. An kuma tsara yin musaya tsakanin ƙasashen biyu domin inganta sauri da sauƙaƙawa da yawan hada-hadar kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu. Lauyan ya ƙara da cewa duk da tabbatar da cewar yarjejeniyar har yanzu tana nan daram kuma tana aiki, amma har yanzu babban bankin ƙasar nan CBN bai bar 'yan Najeriya su yi kasuwanci a ƙasar China ta hanyar yin amfani da naira ba. Lamarin da ya ce ya zama dole idan aka buƙaci 'yan kasuwa, inda ya buƙaci 'yan kasuwar Najeriya su dage su riƙa hada-hadar kasuwancinsu da naira, ciki har da biyan kuɗin kayan da aka shigo da su daga ƙasar China. A nan ma gwamnatin tarayya ta ce ba ta da niyyar sake karɓo bashi a ciki ko wajen ƙasar nan bayan cire tallafin man fetur da dunkule tsarin canjin kuɗaɗen waje a guri guda. Ministan kuɗi da harkokin tattalin arziki Chief Wole Edun shine ya bayyana hakan a ƙarshen taron majalisar zartaswar ƙasar nan na farko a ranar Litinin a Abuja. Ya ce amfani da aka samu daga cire tallafin man fetur za a zuba shi ne a ɓangarori daban-daban da za su taimaka wajen bunƙasa kuɗaɗen shiga ga gwamnati da inganta kasuwanci a cikin gida da kuma samun zuba jari daga ƙetare. Wole Edun ya ce bayan ƙarin kuɗin shigar da aka samu sakamakon cire tallafin man fetur, an tsara matakan fitar da tallafin rage raɗaɗi na takaitaccen wa'adi da matsakaici da kuma na dogon lokaci. Ya jaddada cewa gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu na muradin farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar nan Daga mawuyacin halin da yake cikin nan da wani ɗan lokaci. Kamfanin dillancin labarai na Najeriya NAN ya kuma ruwaito ministar masana'antu da kasuwanci da harkokin zuba jari Doris Uzoka Anite na cewa tuni an fara samun masu tayin zuba jari domin zuwa Najeriya domin zuba jari a fannoni daban-daban na tattalin arziki a ƙasar nan, ciki kuwa da ɓangaren man fetur da iskar gas da lafiya da haƙar ma'adinai da kuma noma. Daga fannin labaran ƙetare kuma, mutane shida daga Zambia da kuma biyar daga ƙasar Masar sun gurfana a gaban kotu. Hakan ya faru ne saboda wani bakon jirgin sama da ya sauka a Lusaka ɗauke da zinare na jabu wanda nauyinsa ya haura kilogram 100, kusan dala miliyan 6, da kuma makamai. Wani muhimmin jami'in 'yan sandan Zambia na cikin waɗanda aka kama, ana zarginsa da yin leƙen asiri. Akwai kuma wasu takardu daga kotun da suka ambaci tsohon sojan Masar da kuma wani ɗan kasuwa. Hukumomin Masar sun yi ikirarin cewa jirgin na mutumin ne kuma yana wucewa ne kawai ta Alkahira. Sun kara da cewa idan aka sami waɗanda aka kama da laifi, za su iya shan ɗauri har na tsawon shekaru 30. Shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan na shirin ziyartar Rasha domin tattaunawa da takwaransa na ƙasar Vladimir Putin game da farfaɗo da yarjejeniyar fitar da hatsi daga tekun Black Sea ko Bahar Aswad. Ana sa ran tattaunawar tsakanin Erdogan da Putin ta yi armashi ta yadda za a iya yin amfani da ita wajen faɗaɗa yarjejeniyar zaman lafiyar Ukraine. Jam'iyyar Erdogan mai mulki ta shaida manema labarai cewa za a gudanar da wannan tattaunawar ce a wurin shaƙatawa da ke gabar tekun Black Sea a birnin Sochi, inda za su mayar da hankali akan kawar da matsalar ƙarancin abinci da ke tunkarowa. Wataƙila Shugaba Erdogan ya yi wannan ganawar da Putin a ranar 8 ga watan gobe na Satumba, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Bloomberg ya ruwaito, duk da cewa ita gwamnatin Turkiyya ba ta sanar da ainihin ranar da za a yi zaman ba a tsakanin shugabannin biyu. Ita ma fadar Kremlin ta Shugaba Putin ta tabbatar da ganawar da za a gudanar da ita a kowane lokaci daga yanzu, amma ba ta faɗi ranar da za a yi ba. Shugaba Erdogan ya yi amfani da zumuncin da ke tsakaninsa da Rasha da Ukraine a yunkurinsa na haɗa ƙasashen biyu akan teburi guda na sulhu. Rasha da Ukraine dai na kan gaba wajen fitar da hatsi ga ƙasashen duniya, kuma yarjejeniyarsu ta farko ta taimaka ƙwarai wajen rage farashin kayan abinci da suka yi tashin gwauron zabi a duniya. Daga fagen wasanni kuma, an naɗa Roberto Mancini a matsayin sabon kociyan Saudiyya makonni 2 bayan da ya murabus a matsayin kociyan Italiya. Mai shekaru 58 ya jagoranci Italiya ta samu nasara a gasar Euro ta shekarar 2020, inda ta doke Ingila a bugun fenalti a wasan ƙarshe a Wembley. A ƙarƙashin Mancini, tawagar Italiya ta kafa tarihin buga wasanni 37 ba tare da an doke ta ba a jere, amma ta kasa samun gurbi na shiga gasar cin kofin duniya ta shekarar 2022. Mancini ya rattaba hannu akan kwantiragi har zuwa shekarar 2027. Wasansa na farko da zai jagoranta zai zama ranar 8 ga watan Satumba da Costa Rica a filin wasa na St James Park da ke birnin Newcastle. A gasar cin kofin duniya da aka yi a bara a ƙarƙashin tsohon kociyan tawagar Herve Renard, Saudi Arabia ta gigita Argentina da ci 2-1 a Qatar, amma ta kasa tsallakawa matakin rukunin farko a gasar. Mancini ya jagoranci Manchester City ta lashe gasar Premier ta farko a shekarar 2000, wato gasar Premier na farko a shekarar 2012, sannan ya jagoranci Fiorentina da Lazio da Inter Milan da Galatasaray da Zenit St Petersburg. Manchester United na nazarin shammatar mutane ta ɗauko ɗan wasan tsakiyar Denmark mai shekaru 28 daga Tottenham, Pierre-Emile Hojbjerg, in ji jaridar Telegraph. Al Ittihad na shirin jarraba imanin Liverpool, wacce ta dage cewa ɗan wasan gaban Masar Mohamed Salah ba na sayarwa ba ne, inda za su gabatar wa Liverpool ɗin da tayin dala miliyan 162 domin ɗan ƙwallon mai shekaru 31, in ji jaridar nan ta CBS Sports. Manchester United ta fara tuntuɓa game da ɗan wasan bayan Ingila na club ɗin Brentford Rico Henry mai shekaru 26.
A yayin da suke tunani a kan zaɓin maye gurbin ɗan ƙwallon bayan Ingila, wato da ɗan bayan Ingila Luke Shaw mai shekaru 28 wanda ya ji rauni, inji jaridar nan ta Mail. Sai dai United ta shirya kin amincewa da tayin baya-bayan nan daga West Ham akan ɗan wasan bayanta na Ingila Harry Maguire mai shekaru 30, wanda koci Erik ten Hag ke son ganin ya ci gaba da zama a club ɗin mai fama da matsalolin raunin 'yan wasa, inji jaridar Talksport. Chelsea na tunanin yin wani yunƙuri a makare na ɗauko ɗan ƙwallon tsakiyar Ingila mai shekaru 23 daga club ɗin Arsenal Emile Smith Rowe da 'yan wasan Barcelona biyu na farkon ɗan ƙwallon gaba na Spaniya mai shekaru 23 Ferran Torres, sai ɗan wasan gefen Brazil Raphinha mai shekaru 26, inji jaridar Mail. Wanda da ita muka karkare shirin, a madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wasalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya, Allah kuma ya ba mu alkhairinsa, amin.